Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Gyara Kanki. ‘Yan uwana manta, kar ku manta dai kuna ji ina ta maganar nono, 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 nono. To ba haka bane, kun san shi nono dole shine yake gyara mace, yake ƙayatar da mace, to dole za a yi maganarsa. Gyaran nono. Nono breast yana daga cikin ni'imar da Allah ya yi wa 'ya'ya mata domin su shayar da 'ya'yansu kuma ya ƙawata surarsu. Akwai tarin abubuwa waɗanda ake ke kwantar da nonon 'ya'ya mata, amma kafin mu kai ga wannan bayani ya kamata mu san ko breast ɗin kala nawa ne. Bincike ya nuna breast ɗin mata ya kasu kashi takwas. Daga cikin kashi takwas, bincike ya nuna kashi uku ne ba sa faɗuwa, kashi biyar su suka fi faɗuwa, saboda sun fi kashi na farko girma. Idan mace na kula da breast ɗinta, ko yana daga cikin kashi biyar za su faɗi, to wannan kulawa da take masa shi zai sanya ya cika cif-cif ba tare da an gane ya faɗi ba. Akwai abubuwa masu yawan gaske da ke kawo zubewar breast. Zan kawo muku wasu in bar su. Daga cikin akwai kwanciyar kwance, ɗaurin zani a ƙirji, rashin cin abinci mai kyau, rashin sanya bra idan aka haihu, yawan wasa da su ba a lokacin jima'i ba, da dai sauransu. Wane mataki za a ɗauka domin gudun zubewar su? Da farko, yana da kyau a lokacin da mace ta haihu ta riƙa sanya brassiere tana kwanciya da ita. Na biyu, a guji ɗaura zani a ƙirji, musamman idan ba ana sanye da brassiere ba. Daga ƙarshe, a guji kwanciya a juye. Ya za a gyara waƴanda suka kwanta? Hanya ta farko, a nemi man hulba cokali 2, man sitir cokali 2, man riɗi cokali 2, a rinƙa shan cokali 2 sau uku a yini, sannan a haɗa man hulba da na siltar a rinƙa shafawa a jikin breast ɗin. A yi haka na tsawon sati 4, in sha Allahu za a ga mamaki da izinin Allah. Tsayuwarsu: ki kwaɓa hulba da ruwan ɗumi, wato garin hulba ya ɗan yi kauri, kar yayi ruwa sosai, sai ki tabbatar kin gama abunda zaki yi, kin zo kwanciya sai ki shafa, ki kawo brassiere ɗamammiya ki saka da safe, sai ki wanke da ruwan ɗumi, zaki sha mamaki. Girman su: ki sami yeast shima ki kwaɓa da ruwa mai ɗan ɗumi, sai ki tabbatar kin yi kusan shiga wanka, sai ki shafa aƙalla minti 15 ko 10, sai ki wanke. Yadda ake haɗi da mace da take fama da matsalar rashin sha'awa: zaki nemi kayan haɗi kamar haka: garin soyayyar aya, garin riɗi, garin cukwai, nonon shanu ko madara. Bayani: zaki samu dukkan waɗannan garin, sai ki haɗa su guri ɗaya, ki juya har su haɗe, sai ki dinga ɗiba kina sha da madara. Nagode. Kar ku manta ku danna min subscribing, kana ku danna min ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi sharing ɗinsa zuwa group ɗinku na WhatsApp. Nagode, sai Allah ya sake sada mu a cikin shirinmu na gaba. Bisalam.